Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, na zo muku da wani website wanda ake samun kuɗi kyauta ba tare da ka sa kuɗi ba. So wannan website, ko in ce app, sunansa Red Glow. Red Glow. So wannan Red Glow yana da amfani sosai. Zan nuna muku yadda ake rajista. Idan ka yi rajista, za ka ringa yin wani ɗan aiki. So za a ringa baka wato daloli. In ya kai wani adadin dala, za ka cire. So idan ka san baka yi subscribe na channel ɗinmu ba, muna so ka subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. To a ƙarƙashin bidiyon nan akwai link da na saka na registration. Idan ka taɓa link ɗin, zai kawo ka nan wajen. So nan wajen da ya kawo ka, za ka yi register ne. Farko za ka sa sunanka a nan wajen, full name ɗinka. Sannan wannan na biyu, za ka sa email address ɗinka da yake aiki. Nan gender, ka zaɓa namiji ko mace. Sannan ka zaɓi password, ka sa password, ka maimaita password a nan. To password ɗin da za ka sa, ka sa wanda yake da tsaro a koda yaushe, saboda yanda wani ba zai iya yin kintacensa ba. Sannan nan sai ka taɓa "I'm not a robot". In ka taɓa, ya juya ya sa ma good, sai ka taɓa register. So za ka yi register kenan. So idan ka yi register, sai ka yi login cikin account ɗin. Ni da na yi register, zan yi login haka. So wannan shine dashboard ɗina. Shi abin in ka taɓa nan layi ukun nan, za ga yana da matakai guda uku. Yana da level 1, yana da level 2, yana da level 3. So level 1 farko, idan ka yi register kana level 1 ne. Akwai ɗan aiki da ake yi wanda yanzu kun ga na taɓa kan level 1. Yanzu zan yi aikin da yake a level 1. Za ku ga wannan kuɗi ne da aka bani, dala 25. Duk lokacin da ka rijista, za a baka dala 5. In kana yin aiki kuma, za a ringa baka 'yan daloli. So adadin dalar da ake cirewa sai ya kai dala 80. Amma dai idan kana yin aiki ba za ka daɗe ba zai kai wannan dala 80. Sannan ana cirewa genuine ne. Ku dage ku yi aiki domin ku cire. Nan wajen idan ka sauko ƙasa, aikin da ake yi, kun ga wannan app ne, ko in ce kamfani na Block Art. So rating kawai ake yi. So kun ga wannan rating, ga su nan guda biyar. So za ka zaɓi guda ɗaya, duk wanda ka sa ya yi. Misali, zan zaɓi wannan very good brand. Kun ga ainihin dala ta dala 25.81. To idan ka zo ka taɓa complete ɗin nan, za ku ga ta ƙaru. Kun gani, ta kuma 26. To haka za ka zo sai ka yi su ka ƙarar da wannan level ɗin. So kamar yadda kuke gani nan, na gama yin aikin level 1. An ce "Review are done. Feel free to return in 18 hours and 41 minutes." To sai duk ƙarfe 1 dare agogon Najeriya ake yin abin. So daga ƙarfe 1 dare in baka yi ba, har ƙarfe 1 daren gobe kana da damar yi. So yanzu sai gobe kenan zan ƙara yi. To idan kana farko aka baka dala 5. So idan kai na level 1 nan, zai koma dala 6.5. To a nan za ka iya yin level 2. So lalle lalle in ka shiga kai level 2, shi kuma level 3 sai ka kawo mutum uku sun fara yin aiki, sun yi rijista. To in ka kawo mutum uku shine za ka iya yin level 3. Amma in baka yi level 3 ba ma, za ka iya yin na level 1. Shi kuma aikin level 3 duk bayan awa biyu ake yi. Yanzu misali zan yi aikin level 2. Aikin level 2 ɗaya ne da na level 1. Kun gan shi, zan zo shi ma rating ne. So kun gani, shi ma yanzu na ƙarar da aikin level 2. So sai na level 3, shi ma zan taɓa nan in je level 3. So shi kuma aikin level 3, kun gani abin da ake yi. Za ka shiga website, za ka yi rating ɗin site ɗin, ka ba shi star daga 1 zuwa 5. Sannan sai ka in ka gama duka, "Return in 2 hours for more", sai ka dawo bayan awa 2 ka ƙara yi. So yanzu zan shiga cikin nan in gani. Kun ga ya buɗe min website. To zai ja wannan abun sai ya jawo shi, ya fito min da star. Kun gani, ya janyo shi. To zai fito min da star, sai in yi rating daga 1 zuwa 5, duk wanda na zaɓa ya yi. Misali, na zaɓi ta biyar. Kun gani, na yi shi. To kun ga Za ka ƙara yi har sai ka yi sau huɗu. Yauwa, idan za ku iya duba, za ku ga gashi nan shi ma level 3 ɗin an ce na gama shi. "Feel free to return in 1 hours and 59 minutes to find more level 3 review tasks." Ka dawo nan da awa 2 domin ka samu wasu ƙarin task na level 3. So yanzu kun ga revenue ɗina ya kai kusan dala 30 ba kaɗan daga dala 25. So in kuka lura, za ku ga level 3 abin da ake bayarwa bai kai na level 1 da 2 ba, amma shi da awa biyu ake yi. In ka haɗa duka abin da za a baka a rana kuma ya fi na level 1 da 2. So don haka a rana dai akalla kana iya samun dala 6 zuwa dala 7 idan kana level 3 kenan. So don haka ka yi ƙoƙari ka kawo ko da mutum uku ne, sai ka koma level 3. Yanda za ka kawo mutum shine in ka taɓa nan, ga referral nan, ka taɓa wajen. So in ka sauko ƙasa, za ku gani referral ɗina 14 ne, wanda suke aiki 11 ne. So mutum sai ya je level 2 yake active referral, za a baka dala 1. So kun ga link ɗin referral nan, sai ka taɓa nan, ka kwafe shi kenan, sai ka je ko kuma kai tsaye ta nan ka tura mutum Facebook ko Twitter ko kuma ka tura mutum WhatsApp. So wannan yanda ake yi kenan. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan ku duba ƙarƙashin bidiyon nan da ɓangaren comment, za ku ga link, ku yi rijista ku fara domin za a amfana sosai. Sai an jima.